أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله، حبيب إله العالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المحمود الأحمد، أبو القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وأهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Sauran yan uwa da iyaye na da malamai na da a wannan muhalli ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, watakila bisa kyautata zato ya zama cewa an so na ɗan yi magana a wannan muhalli, amma ina ganin da cancanta ne, to ai lallai da ba ce wani abu ba. To ko ba komai, tunda an ce a tunatar, ita tunatarwa tana amfanar mumini, wala Allah ko da 'yan kalmomi kaɗan wanda za su amfanar zan iya ne ƙoƙarin faɗa. Amma abin da ya duk da zan faɗa ba wani bakon abu ba ne, abubuwan dai da su 'yan uwa sukan saba ji ne, kuma an fi ni ma masaniya a kai. Illa iyaka dai bisa umarni za mu iya cewa ɗin wani abu. Ko ba komai, shi addini na Allah subhanahu wata'ala, tunda Allah ya halicci wannan duniya, ya zamanto cewa ɓangarori biyu ne a cikin duniya ɗin, kuma kamar a kowane lokaci waɗannan ɓangarori guda biyu su ne ake gwagwarmaya a tsakaninsu. Akwai ɓangaren gaskiya, akwai ɓangaren ƙarya, akwai ɓangaren adalci, akwai ɓangaren zalunci, akwai rundunar Allah, akwai rundunar shaiɗan. Wannan kuma shine abin da aka dinga fafatawa tun daga kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya zama na cewa waɗannan ɓangarori guda biyu su ne ake ta fafatawa a koda yaushe, kuma a haka ake tafiya. Kuma wannan shine abin da zai wanzu har zuwa bayyanar limami na ƙarshe daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Mahdi sahib al-asr wa zaman, wanda kuma alhamdulillah cikin tagomashi da baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mana, sai ya zamanto cewa mu waɗanda muke tare a wannan guri, Allah ya mana baiwa da cewa muna daga wannan ɓangare na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna daga wannan ɓangare wanda yake kira da adalci, muna daga wannan ɓangare wanda kuma ko da yaushe shi ne ɓangaren da ake hujumi, ake zalunta. Alhamdulillah, muna daɗa gode wa Allah kasantuwar ne a bisharar da Maulan mu Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ya tsarkake ruhinsa, ya yi mana akan cewa ƙarshen zamani idan ya zo akwai mai kira da zai yi kira. Ya yi maganar a iyalan gidan Annabi, ya maganar Imam Mahadi, kuma ya maganar sai da Zakzaky hafizahullah, wanda ya kira shi da Imam Ibrahim al-Magharibi, wanda a wannan bishara ta Shehu Usman Dan Fodiyo yake an Nana Asma'u ta tambaye shi akan cewa to ko wannan Ibrahim din da ake magana shine mahadin da zai bayyana a ƙarshen zamani? Sai ce a ba shi bane, sai dai idan ka gan shi ka annahu huwa mahadi, kai ka ce ma shine mahadi, saboda jajircewarsa da tsayuwarsa da yunkurinsa akan tabbatar addini. To sai mu gode wa Allah subhanahu wataala wanda wannan baiwa ce Sai ya zamanto cewa muna cikin wannan waɗanda suka amsa kiran wannan bawan Allah Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Alhamdulillah, ƙarin baiwa kuma wanda kuma shi ma abin mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ne, sai zamanto cewa wannan ɓangare na abin da ya shafi ma'aikata masu hidima ga wannan harka wanda ake kira Harisawa, sai zamanto mun samu kanmu ta wannan janibi. Wannan ma baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam da yawa za a ga cewa idan aka ce ga wani movement, ga wata tafiya ta addini, kamar yadda duk saura ta faru a baya da sauransu, za ga cewa wannan ɓangare ɓangare ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci da jajircewa wajen me tabbatar addini. Saboda me na ce haka? Saboda faɗin Amirul Muminin alaihi salam, ku nazzama al'amarinku, ku zama al'amarinku a cikin nizami kuke aiwatar da shi. Allah ka yi rahama ga duk wanda ya zama al'amarinsa akwai tsari a cikinsa. Wannan runduna sai zamanto cewa duk sanda aka samar da wani nizami, ita ce take ba da nizamin kariya, ake kula da shi. To wannan ma baiwa ce idan mutum ya samu kansa, me ya kamata yi? Sai wa Allah godiya ta hanyar me? Jajircewa da aiki. Aikin ba iya mujarradin kalmomi, na'am haka ne, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Amma sai mu ɗauki ibara ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da matarsa Aisha take cewa, kai ba Allah ya gafarta maka ba abin da za ka aikata da wanda ka aikata inda za ka aikata, amma kake wahal da kanka, kake yin sallah cikin dare har ya zamanto ƙafafuwanka suna kumbura, kana ɗage ka tsaya a kan 'yan yatsunka? Sai ce, afala takunu abdan shakuran, shin ba zan zama to bawa mai godiya ba? Kaga bayan godiya ta furci ta alhamdulillah, kuma akwai me? Aiki. Wannan aiki da yake da gayar muhimmanci, da wanda aiki ne wanda za ka iya kiransa wani jigo a cikin harkar musulunci, wajibi ne kowannenmu ya tsaya ya fahimci har a aikin. Sistoci da burazunmu, shi ne mataki na farko. Aikin harisanci, ka tsaya ka fahimce shi, dokokinsa da ƙa'idodinsa. So in ka taƙaita, ya zamanto ka yi musu hadda, ya zamanto ka haddace su, yadda ko daga bacci aka tashe ka za ka iya kawo wasu ɓangarori daga cikin abin da ka sani. Wannan yana da gayar muhimmanci, saboda me? Ba za ka samu nasara a wajen aiwatar da aiki ba kowanne iri ne. Na farko sai ka fahimci aikin, menene matsayin aikin, waye kai kankin kanka a yin aikin. Sai mu kalli aiki. Aiki a duk inda yake abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya dinga raba wa annabawansa certificate akan irin haƙurin da suka yi da jajircewa da juriyar da suka samu. Kuma gashi nan muna karanta abubuwan da suka faru a Karbala. Gashi ma wannan taron namu ya yi mutabaka da ranar Maulidin Sayyida Zainabul Kubra. Gayar aiki kenan. Mu fahimci aikin, wanda dama alhamdulillah bayan da za a ce ko bai fahimci aikin gona ba. To amma shi aiki duk inda aka ambace shi, to ka san abu ne da yake da wahala. Aiki a cikin al'umma, aiki wanda yake na neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ba wasu 'yan canji za a baka ba. Wanda na san masana da yawa wanda suka dinga nazartar harka da wasu waɗanda suka yi rubuce-rubuce, wanda suka rubuta PhD ɗinsu, suka ɗauki ɓangaren harka suka yi rubutu a kai, suka yi masters ɗinsu, sau da yawansu za a ga cewa idan suka zo ɓangaren aikin harisanci, abin yana dukan kwakwalwarsu. Kamar wata mu'assasa da ake ce mata Albasair, ɗaya daga cikinsu ya ce shi in ban da Sayyida Hafizahullah ne ya gaya masa, to da ba zai aminta da wannan maganar za a gaya masa ba a lokacin da aka yi nisfu Sha'ban.
Mutum ya biya kuɗin mota ya kai kansa, ya sai uniform, ya biya uniform, a haɗa infaki, ya ciyar da kansa iwa aka nuna. Saboda an dawo daga training ya ga cewa ba wasu 'yan daloli da aka ba ana raba. Shi kuma ya saba mu'amala da Hezbollah, a je a training a dawo kowa a sallame shi. Sai ce shi in banda malam kai ka gaya min wani abu, hankali na ba zai ɗauka ba. Shi sa babban malami a ɗaya daga cikin manya-manyan maraji'ai, afwan na manta sunansa, Kamalul Haidari, yake cewa da Sayyid Zakzaki hafizahullah, lalle mu maraji'ai ne a nan, saboda ya nuna masa yadda tarika suke da irin sadaukarwar da ake da ƙoƙarin da ake wajen tafiyar da harkar. Ya ce lalle mu maraji'ai ne a nan, Sahibul Asar yana Najeriya inda kuke.
Ala Muhammadin wa ali Muhammad.
A matsayinka na harisi mai ba da gudunmawa ta wannan janibin, to ka tsaya ka tsayi da wasu siffofi. Na farko, lazim ne ya zamanto cewa ka yi abin da ake kira jihadin nafs, ka yaƙi son zuciya. Da abin da za ka yi ya zamanto ka kwatanta makarimul akhlaq ɗin nan da kake karantawa. Ba zai yiwu wanda ya sadaukar da lokacinsa, ya sadaukar da rayuwarsa, ya zamanto cewa wannan aikin bai alaƙanta shi da kyawawan ɗabi'u waɗanda ake buƙata, nagartattun halaye daga gare shi ba, bai kuma alaƙanta shi da yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda abin da ya sa na kawo kyawawan ɗabi'u, zai iya yiwuwa ka tsaya ka yi aikin, amma wata mummunar ɗabi'a guda ɗaya ta rusa maka wannan aikin. To dole ne duk lokacin da ake magana yi dan Allah, to za a kama makarimul akhlaq. Saboda me? Su suna taimakawa zuciya ne wajen ta ingiza ɗan adam ya kai ga muradi inda yake so ya kai a neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka daga ciki ba in ka ce yi dan Allah akwai haƙuri. Haƙuri. Shi haƙurin ma'aikaci ba haƙuri ne irin wanda muka saba gani, ko in ce wani ɓangare na haƙurin wasu al'umma wanda mutum zai yi haƙuri na dolen dole ba. A ce ya ce to ya na iya, dole na yi haƙuri. Kaga kenan akwai wata magana a ƙasa. An fi ƙarfinsa. A aiki ne da yake buƙatar haƙuri. Na farko, haƙuri da yanayin aikin. Ba biyan ka ake ba, dan Allah kake yi, to sai ka yi haƙuri. Komai zai iya bujuro maka. Na a buƙatun rayuwa ne, buƙatun yau da kullum ne, abubuwa ga su nan, ga su nan, ga su nan. Wanda wannan sau da yawa mafaka ce da shaiɗan yake samu ya ingiza maka wani ruɗu. Sai ka yi haƙuri.